Abin da ya sa azzakarinka baya ƙara girma da abubuwa biyar da za ka yi in kana son ya ci gaba da ƙara girma, kauri da tsayi har illa masha Allah. Da farko zan san kusan da cewa ainihin girman azzakari yana faruwa ne yayin da maza ke tsakanin shekaru 12 zuwa 21 na farkon rayuwarsu ne kaɗai. Abin da nake nufi a nan shine yayin da maza ke ƙananan yara azzakarinsu baya wani girma ko kaɗan har sai sun kai aƙalla shekaru 12. Daga nan ne kuma girman azzakarin yake farawa da ƙaruwa a kullum kamar hauka har zuwa su kai shekaru 21. Abin da yake faruwa game da girman azzakari kuma bayan shekaru 21 abin haushi ne, takaici da mamaki matuƙa. Ba ina nufin azzakari yana daina girma gaba ɗaya bane bayan shekaru 21. A'a, sai dai abin da nake nufi shine duk abubuwan da saurayin namiji ya yi tsakanin shekaru 12 zuwa 21 su ne za su yanke hukuncin yadda girma, tsayi da kaurin azzakarin sa su kasance gaba ɗaya a sauran rayuwarsa. Kuma hakan ne sa masana ke cewa duk namijin da aka samu mai babban azzakari, to abubuwan da ya ne tsakanin shekaru 12 zuwa 21 ne suka taimaka masa wajen samun babban azzakarin. Sannan kuma duk namijin da aka samu mai ɗan ƙaramin azzakari, shi ma abubuwan da ya ne tsakanin shekaru 12 zuwa 21 ne suka jawo masa ƙanƙantar azzakarin. Amma abin tambayar anan shine, wa'inne abubuwa ne idan namiji tsakanin shekaru 12 zuwa 21 za su azzakarin sa ya girma sosai? Sannan wa'inne abubuwa ne kuma idan namijin yayi za su jawo azzakarin nasa ya ƙi yin girma da tsawo yadda ya kamata? Amsar tambayoyin nan biyu za su ba ku haske da ilimi sosai akan yiwuwar ƙaruwar girman azzakari bayan mutum ya girma. Amma da farko zan san kusan da cewa na san yawancin masu kallon bidiyon nan sun haura shekaru 21. Amma duk da haka zan so kwantar da hankalinku bayan mun faɗa abubuwan, ko da kun ji a yayin da kuke shekaru 12 zuwa 21 kun yi su kuma sun jawo azzakarin naku ya ƙi yin girma yadda ya kamata. To ku sani akwai hanyoyi masu yawa cikin sauƙi da za su iya gyara hakan a yanzu. Duk yawan shekarun da kuke da su kuwa kawo yanzu. Sabida haka ku kasa kunne da kyau ku ji wa'in abubuwa ne ku fi da yawa daga cikinsu a yayin da kuke shekaru 12 zuwa 21. Wanda na ɗaya shine ma'amala da ruwan sanyi, wala ta hanyar sha ne, wanka, tsarkin fitsari ko wanki. Yawan ma'amala da ruwan sanyi a tsakanin shekaru 12 zuwa 21 abu ne da yake affecting ɗin ƙaruwar girman azzakari sosai da sosai. Misali, a wayannan shekarun idan azzakarin mutum yana ƙara girma da kamar centimeters 2 a kullum, to idan mutum ya yi mu'amala da ruwa mai sanyi da yawa a ranar, bai zama lallai azzakarin sai samu damar ƙaruwa da centimeters 2 nan ba, sai dai centimeters 1, rabi, ko kuma ma a ranar ya ƙi ƙara girman ko kaɗan. Abin da yake sa hakan shine mu'amala da ruwan sanyi tana sa takurewar fatar azzakari da kuma sandarar da jijiyoyin jini da suke kan azzakarin, wanda hakan zai sa azzakarin ba zai iya fitowa gaba ɗaya ba ko miƙewa gaba ɗaya ba, balantana ma har ya samu damar ƙara girma. Sabida haka taka tsantsan wajen amfani da ruwa mai sanyi a shekaru 12 zuwa 21 abu ne mai matuƙar muhimmanci ga ƙaruwar girman azzakari. Har bayan shekaru 21 ma yana da muhimmanci ka kiyaye, musamman wajen sanin irin ruwan da zaka na tsarkin fitsari da shi. Idan da hali zai fi kyau ka ware ruwa mai ɗumi kana tsarki da shi. Zaka iya haɗawa har da sa ko jiƙa bagaruwa a cikin ruwan tsarkin. Hakan yana taimakawa sosai wajen ƙarawa azzakari ƙarfi da rashin noƙewa. Wannan hikima ce da Larabawan wasu ƙasashen da dama ke amfani da ita don taimakawa wajen karewa azzakari martabarsa. Abu na biyu kuma shine rashin motsa jiki ko zirga-zirga. Ko da ke wannan ba matsala ce take shafar maza sosai ba, musamman waɗanda suke shekaru 12 zuwa 21. Amma dai idan aka samu namijin da bai samu motsa jiki ko zirga-zirga sosai ba a waɗannan shekarun, to abu ne da zai ɗan tauye ƙaruwar girman azzakarinsa. Domin idan ba yawan zirga-zirga ko motsa jiki, jini baya kewayawa da kyau a jikin mutum, balantana har ya kai ga azzakarin yadda ya kamata. Wanda hakan zai sa azzakarin ba zai yana samun kuzarin miƙewa da ƙara girman ba yadda ya kamata. Abu na uku kuma na ƙarshe shine saka matsatsin gajerun wanduna. Yawanci sanda muke yara ba a cika sa mana gajerun wandunan ciki ba ko ina tight, kawai wandunan mu ake burma mana a haka. Hakan abu ne mai kyau matuƙa domin yana ba mu damar shan iska mai kyau ta ƙasan da bawa azzakarin mu damar sakewa. Amma kuma abin takaicin shine da zarar mun kai shekarun da azzakari ke buƙatar sarari da sakewa don yi girman sa, a sannan ne mu kuma muke fara saka matsatsin gajerun wanduna da skin tight ɗin, wanda kuma hakan yake takura azzakarin mu da hana bashi damar ya girman sa yadda ya kamata a ce yayi. Domin idan azzakari yana ƙara girma a kullum da kamar centimeters 3 a wayannan shekarun girman azzakarin, to saka matsatsin gajerun wanduna abu ne da zai hana shi sakewar da zai iya ƙara wannan adadin girman a ranar, wanda hakan har zai sa shekarun girman azzakarin su wuce ba tare da yayi wani girman kirki ba. In dai kuma shekaru 21 suka wuce na rayuwar mutum, to ƙaruwar girman azzakarin su ta daina kenan, ko me ko mutum zai yi. In dai ba ta hanya biyun nan da zamu lissafo ba, da su ne kaɗai za su iya ƙara girman azzakarin. Amma kafin lissafo su, zan so kai mana like ɗin bidiyon nan. Sannan zan so in gaya muku da cewa na san duk kusan maza sun yi abubuwan nan da muka lissafo da suke sa azzakari ya ƙi yin girma sosai a tsakanin wa'annan shekarun. Sai dai kowanne mutum kalar jikinsa da kalar azzakarinsa daban ne. Sabida haka, haka ma wa'annan abubuwa ukun da muka lissafo za su yi wa kowa illar da ta shafi girman azzakarinsa daban-daban. Sannan kuma ko yaya girman azzakarinka yake, ka kwantar da hankalinka ka kuma gode wa Allah da baiwarsa da ya yi ma. Amma kuma ba ina nufin kar ka nemi ƙara girma ko kaurin nasa bane ko kaɗan.
Sai dai kawai ka tabbata in zaka nema ɗin, to ka nema ne kaɗai ta hanya mai kyau cikin kuma godiyar Allah. Bayanin hanya biyun da zaka iya ƙara girman azzakarin naka kuma a cikin bidiyon nan suke. Ka taɓa nan don ka kalle shi kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, kuma azzakarin naka zai yi girma sosai insha Allah. Bisalam.